Gurin. Idan ka danna open, kun ga yadda zai fito da kai. Sai ce ka yi creating pin. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lafiya. A yau darasinmu na yau, zan nuna muku yadda za ku iya ganin kowane password na kowace waya na kowane ne, za ku iya bibiyan yadda za ka yi ka ga password ɗin shi. To amma kafin in nuna muku yadda ake yi, idan ka manta ba ka yi mana subscribe ba ko kuma sabon zuwa ne kai, to ka daure ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, sai ka zaɓi all, wanda zai baka dama da zarar na ɗora bidiyo a fara sanar da kai. Idan bidiyon ya burge ka, ka danna mana like, kai mana share ga social media gaba ɗaya domin wasu ma su amfana. Idan kana da ƙarin bayani ko tambaya, to kai mana comment, insha Allahu za mu ba ku amsa. Kamar yadda na gaya muku da farko shine zan nuna muku wata hanya wanda za ku bi ku iya gano password na kowace waya. Yanda za ku bibiyi wayar 'ya'yanku, matanku, iyalanku da kowa da kowa. Za ku iya ganin password ɗinsa. Abun burgewa kuma a nan shine zai iya kasancewa ko da a ce mutum ne mara lafiya haka kana tashi, wanda cewa ana tunanin ba zai iya faɗin ga password ɗin shi kamar na banki da sauransu, saboda ana ajiye su a ciki. To idan kuka bi wannan hanyar, insha Allahu za ku iya fahimtar duk wani password da yake amfani da shi da wayar da yake amfani da shi. Kun ga wannan wani sauƙi ne ya zo wanda ba kowa ya san sa ba. To amma abin da nake so in nuna muku shine na koyar da wannan abun ne saboda ilimi, ba wai saboda ka yi amfani da shi ka cutar da wani ba. Da fatan za ku fahimci haka. Abin da za ka yi da farko shine za ka zo ka shiga cikin Play Store ɗinka, misali kamar haka. Idan ka shiga cikin Play Store ɗinka, daga nan sama wurin searching, za ka zo ka yi typing. Idan ka shiga Play Store wurin searching, za ka zo ka yi typing menene? Za ka zo ka yi typing Flash Keylogger. Kun gan shi? Wannan shine fuskan application ɗin, logon application ɗin. Wannan kun ga ba nauyi gare sa ba, sama da mutum 500,000 suke amfani da shi a halin yanzu. Abin da za ka yi da farko, sai ka zo sai ka danna install a kansa kamar haka. Sai ku ɗan jira shi. Ba nauyi gare shi ba gaba ɗaya, kun gani har ya gama installing. Bayan ya gama installing, zan ajiye muku link ɗin application ɗin a description, saboda cewa idan kun shigo ba ku gan shi ba, sai ku biyo ta link ɗin za ku same shi. Domin wani lokaci za a sa application kuma sai a zo a cire shi a canza mai position, idan wasu sun fito sababbi za su danne shi. Bayan ya fito da kai kamar haka, abin da za ka yi na gaba, sai ka zo sai ka danna open nan gurin. Idan ka danna open, kun ga yadda zai fito da kai. Sai ya ce ka yi creating pin. Za ka yi creating pin. Wannan abun da nake so in nuna muku fa zai kasance a kan wayar wanda kake so ka bibiya ne za ka ɗauki wannan application, ko kuma ka tura mai shi ta wayarka. Idan ka tura mai shi ta wayarka shine sai ka zo ka yi duk wani sete-seten a kansa. To abin da za ka yi na gaba, in ya kawo maka nan ya ce ka yi creating pin, sai ka zo sai ka danna haka. Za ka ƙirƙiri wasu lambobi. Misali, tunda kun ga na gwadawa ne, bari in mai haka. Kun gani, sai ka danna continue. Idan ka danna continue, nan gurin abin da za ka yi na gaba, yawwa, abin da za ka yi na gaba nan gurin, install WiFi don show, nan za ka kulle talla ne, wannan za ka kulle shi. Abin da za ka yi na gaba nan, sai ka ce, sai ka kulle wannan, ka ce close. To abu na gaba da za ka yi nan gurin, sai ka zo sai ka danna a kan nan. Kun gani? Idan ka danna zai kawo ka wannan fuskar. Abin da za ka yi nan gurin, za ka iya zuwa ka canza masa logo, ka canza mai kala saboda kada ya riƙa Idan ka canza mai kala, saboda kada wanda ka sama ya fahimci menene kasa akwai wani application da ake bibiyarsa a ciki. Za ka iya mai da shi calendar, za ka iya mai da shi calculator, za ka iya mai da shi duk abin da kake ra'ayi dai. Kaga yanzu musamman bari mu mai da shi calendar. Haka mun canza mai suna, ya koma calendar. Yawwa, abin da za ka yi nan gurin kuma, enter a 4 digit pin. Duk sanda za ka shiga application zai ce ka sa wannan password ɗin wanda ka yi amfani da shi ka buɗe. An gani? Yanzu mun canza mai shi, mun canza mai close. Yawwa, abin da za ka yi shine nan gurin za ka zo ka shiga wannan yanka yankan guda uku na ɓangaren dama, ka shiga cikinsu. Idan ka danna shi ne zai zo ya baka setting, sete-setin da abin da za ka riƙa yi. Application ɗin na kuɗi ne, amma wannan na kyauta ne ba tare da kan wannan ba. Nan za ka zo ka shiga setting. Idan ka shiga setting, yawwa, idan ka shiga setting ga su nan application. Nan gurin za ka zo ka buɗe nan misali, sai ka zo ka danna kan application ɗin. Kun gani kamar haka? Idan ka danna nan gurin sai ka zo ka sake danna nan enable. Bayan ka danna sai ka sake danna nan enable. Yawwa. Kun gani? To sai ka koma baya. Za ka zo ka dawo baya. Idan ka dawo baya nan gurin shi ma za ka zo sai ka danna accessibility, shi ma ka kunna shi. Idan ka danna sai ka nemo application ɗin, kun ga gashi nan. Sai ka danna nan ka kunna shi, ka ba shi dama permission, sai ka sake dawowa baya. Duk wannan sete-seten za ka yi su saboda idan baka yi su ba abun ba zai aiki yanda kake tunani ba. Nan gurin app keyboard nan ma za ka zo ka kunna shi. To da zaran ya fita dai sai ka yi amfani da wannan security tukunna sannan ka shiga cikinsa. Duk sai ɗan yi haƙuri saboda yanayin wannan ɗin ne network abun ne bai da, muna cikin settings, muna cikin setting ne. App keyboard nan gurin ma za ka zo ka kunna shi, sai ka zo ka zaɓi irin keyboard ɗin da kake buƙata ka yi amfani da shi. Keyboard ko yawwa. To kamar haka. Idan ka gama wannan sete-seten, long right character. To bayan ka gama wannan sete-seten, idan sete-seten naka yayi gaba ɗaya, bayan ka gama sete-seten gaba ɗaya sai ka zo ka koma baya, sai ka shiga. Bayan ka koma baya sai ka zo ka koma baya kamar haka. To ku lura da abun da nake so in nuna muku. Misali, ko da misali kamar ka shigo cikin browser haka, abin da za ka yi in dai keyboard ɗin ya fito, in dai keyboard ɗin ya fito kamar haka, da zaran ka ɗauki abu zai ma storing ɗin wannan abun. Misali kamar haka, kun gani? To bari mu shiga ina kalandar ma take. Wannan touch ɗin bai da